وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Imam Abu Dawud yake cewa babu mara a alaihi qada, wanda yake ganin cikin malamai wanda yake gan cewa azumi tatawu'i in an sha za a rama. Mun karanta cewa azumi tatawu'i yawanci manzala sallallahu alaihi wasallam ikan tashi bai yi niyan yin azumi tatawu'i ba, daga baya ya tambayi iyalansa in sun ce babu abinci she tashi da niyan ce ci gaba da azumi ba tare da niyan farko ba. She mun ce wannan hukuncin ya shafi na fifiri ne kawai, azumi na fila. To amma duk da haka wasu malamai suna gan cewa inda mutum ya doki azumi na fila kamar yadda ya tabbata a jisin da ya wuce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata na ya shiga ya fitar da iyali suna da abinci su aje masa, da ya tashi da azumi shi ya sha. Shine wai suke cewa wannan azumin duk wanda ya sha azumi abin da ya shafi nafila to zai rama. Abu Dauda yake cewa hadathana Ahmad bin Salih akhbarana Abdullah ibn Wahab akhbarani Haywat ibn Shuraih an ibn Hadi an Zumail Maula Urwa. Ku jalla kan Zumail Maula Urwa, ku jalla akan Zumail Maula Urwa. An Urwata bin Zubair an Aisha radhiyallahu anha qalat uhdiya li wal Hafsatu ta'ama. Na Aisha ta ce an ba mu kyauta ni da na Hafsa wani abinci. Wa kunna sa'imataini, mu biyu muna azumi, fa aftarna, she muka sha azumi ta tau'i, she muka buɗe baki da wannan abinci da aka kawo. Da mun tashi da azumi ne da safe, bam da abin da za mu ci. She daga baya mun samu abinci, she muka kare azumin. Summa dakhala ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, she manzala ya shigo ya same mu ni da Hafsa. Fa kunna, she muka ce da shi, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna uhdiyat lana hadiyatun, an ba mu wani kyauta na abinci, fashtahainaha, she muka kwadai wannan abincin, fa aftarna, she muka kare azumin. Fa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, shi manzala ce la alaikuma, ba ɓoye wanda yake kanku ba komai, su ma makanahu yawman akhar, ba komai ba ku da laifi, amma ku rama wannan azumin wani ranaku masu zuwa. Wannan hadisin isnadinsa da'ifi ne. Shi Zumair Maula Urwata majhul ne. Imam Bukhari kuma ya ce ba ji ba tabbatar da Zumair Maula Urwa ya ji wajen Urwat ba, bai ji karatu a gunsa ba, akwai inkita tsakaninsa da shi. Na fata an gane. Saboda haka akwai inkita kuma ga jahala, majhul ne shi Zumail, majhul ne. Kuma Buhari ya ce la yurafu, ba ji ba cewa ya taba jin wajen Urwata wani hadisi ba, babu. Saboda haka hadisi da'ifi ne. Shi sa mai littafi Abu Dawud ya ce kala Abu Sa'id Ibn Arabi haza hadisi la yasbut, wannan hadisin bai tabbata ba. Ya ce babu mar'atu tasumi bi ghairi izini zawjiha, shin mace za ta yi yan azumi ba tare da izinin mijinta, abin da ya shafi azumi tatawu'i, tunta tana jin tsoro Allah ta tashi da azumi ba tare da mijin ya sani ba, zai yi ko ba zai yi ba? She Abu Dawud yake cewa haddasana Hassan bin Ali akhbarna Abdurrazzaq anbana Ma'mar an Hammam bin Munabbih annahu sami'a Aba Hurairah radiyallahu anhuma يقول قال رسول صلى الله عليه وسلم لا تصوم مرأة نفتان وبعلها شاهد إلا بإذن غير رمضان ولا تأذن في بيته وهو شاهد إلا بإذنه. An ruwaito Abu Huraira ya ce manzana sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasumu mar'atu, kar mace ta ɗauki azumi ta tau'i wa ba'luha mijinta, kar mai ce wa ba'luha wani abin nan, ba'luha ma namiji, miji na shahida bai yi tafiya bai na gari. Kar mace ta tashi da azumi ta tau'i wa ba'luha mijinta shahidi na gari bai yi tafiya ba, illa bi izinin shi da izininsa.
Gaira Ramadan, ban da Ramadan. Ramadan komai ficinanka, matan za ta azumi ba tare da an nemi shawaranka ba. Ka yadda ko kar ka yadda, komai shawanka ta tashi da azumi ba tare da izininka ba. Kuma kar ta ba da haɗin kai a kare azumin. Komai shawanka. Shi sa aka yi togiya nan, illa bi izini gair Ramadan. Ramadan ta tashi da azumi, ko ka sani ko baka sani ba, ko ka yadda ko baka yadda ba. Rukuni ne ko wai tashi, ita baiwa ne, kai ma bawa ne, a nan kuka hadu. Wala ta'azanu fi baiti, kuma kar ta yadda ta nemo izinin mutane su shiga gidanka mijin. Ma'ana mace ba dama ta yi izinin shiga gidanka, ko kaninsa ne ya balaga, ko kanwansa, ko kanin tsare. Ma'ana irin yadda ake kasa Hausa shiga gan katu ya zo gidan ba yarwanta ba ne ta kaɗai. Kawai ta zo wajen yarwanta sha ba da ƙofa, miji na ne gan wani katu sauci a gidansa. Ita ai yanta ne kawai muharrami, sauran matan gidan fa. Ba dalilin da ita za ta nemo izini yan wanta sun balaga katu shiga gidanka shi da izininka. Haka ne ko suna aiki ofishi tare ko menene hada su dai. Manzala sallallahu alaihi wasallam la ta'zan fi baiti, kar mace ta yadda wani shigo gidan mijinta wa huwa shahid, alhali na nan ko baya na dai, ila bi izini, shi da mijin ya yadda. Wannan tarbiyya shi zai sa zaman lafiya jama'a. Ba dalilin mace da ta shigo da wani bako, ko mai zumunci su ko mai kusancin su, she mijin ya yarda. Wani bakon shigowa zai yi fitina zai biyo bayansa. Wannan hadisi muttafaka alaihi ne, Buhari da Muslim suka ruwaito shi. Abinda muka fahimta a nan dokoki guda uku ne. Farko, mace karta azumi komai tsoron Allahnta, a inda nafila ne, to miji na da dama a karya wannan azumin inda buƙata ya tashi. Na fata an gane, karta azumi ba tare da izinin mijin ba. Shirya Ramadan, Ramadan tana da dama ta azuminta. Na fata an gane, kuma karta yadda ta ba da izinin yan wanta su shiga gidan ba tare da izinin mijin ba. Wannan shine hadis kuma muttafaq alaihi ne. Imam Abu Dawud yake ce hadathana Usman ibn Abi Shayba akhbarana Jarir an A'mash an Abi Salih an Abi Sa'id kala ja'at imratu ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu indahu. Ta wata mace ta zo wajen shugaban talikai alhali muna tare da shi. Faqalat ya Rasulullah inna zawji Sufwan ibn Mu'attal yadribuni. Ku gyala Sufwan ibn Mu'attal ina yawan duka na. Iza salaitu na yi sallah wa yaftirni ikan tirsani in kare azumi. Iza sumtu na yi azumi. Wala yusalli salata fajr, ba ya sallah asuba hatta tatlu ash-shamsi, shi rana ta bayana. Kala Sufwan inda Sufwan yana tare da shi. Kala fasa lokacin da ake mangana ga matan tana faɗa kuma miji na nan tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasalahu, shi manzo Allah ya tambayi miji amma kalat abin da matan ta ce tun da ta kai kara miji na nan. Fa kala ya Rasulullah, she mijin ya ba da jawabi tuhuman da matan ta faɗa gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tuhuma kashi uku ne. Shine manzan Allah ya tambaye mijin imar faɗa abin da aka faɗa, shin haka ne? Fa kala ya Rasulullah, shi mijin ya ce amma kaulaha yadribuni, cewa ina dukanta iza salaitun yayi sallah, in da yi sallah fa ina takra bi suratayn, tana karanta sura biyu ne kowane raka ɗaya. Shi ta nake je ka ta kikiro na abu, shi na ce ban yarda ta yi wannan ba. Dalili na kenan, ma'ana ban yarda kowane raka ɗaya shi ta meme ta karanta sura guda biyu. Wa kad na haituha, na hana ta bata hannu ba, shi san ta gama sallah shi koya mata hankali. Qal fa qala law kanat suratu wahida lakafat nasa, da sura ma ɗaya ne da ya isa kowa, amma ya za a ringa hada sura biyu a cikin sallah. Wa ma qauluha yufattiruni, amma cewa na kire mata azumi, fa innaha tantaliku fatasum, ta ɗauka da kanta ta tashi da azumi nafila. Wa ana rajulun, ni namijin shabun matashi, fala asbir, bana iya ankura. Ita kuma ta tashi da azumi, ita shi nike kire azumi. Fakara su sallallahu yau ma yanzu shi manzo Allah ya ce la tasumu mar'atu illa bi izin zawjiha. Wannan shine sababin faɗa wannan hadisi. Wa ma qawluha inni la usalli hatta tatlu shams, amma da ta ce da ni bana sallah shi rana ta bayana. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ina ahlu baiti, mu Gidanmu duk aikin dare muke, manomi ne, muna gyan ruwa, muna shan anzaba, ba ma bacci a dare baki ɗaya, ko ya san gidanmu. Kadi urifa lana za, ko ya san halin da muke ciki. La nakadu, in mun tashi yin bacci kuma la nakadu nastai kaza, ba ma tashi hatta tatlu ash-shamsu, shi rana ta bayana. Kala fa iza istakaza fa salli, ina yi sallah, ina tashi yi sallah. Jawabin kenan. To wannan hadisin akwai nakara ciki. Ku doki alkalamin hadisi mutakallim fi, wayansu sun hassana shi da hanyoyi daban-daban, akwai amma akwai nakala a cikin hadisin, wanda manya malamai sun ce hadisin akwai nakala a ciki. Sauraka hadisin bai tabbata ba da wani hanyoyi daban-daban, ko da wayansu sun hassana shi, amma hadisin da'ifi ne da wannan hanyoyin da yake akwai. Ina fata an gane. A rubuta. Wannan hadisin sun yi magana a kansa. Shi Imam Munziri ce ma hadisin wahami ne, ba shi da asali. Akwai kisa kai shi Sufwan ibn Mu'attal shine sahabin da aka turmance Aisha na Aisha da shi, kuma salihin mutum ne. Akwai magana kan bam da lokaci, saboda yau ba za mu saya mu bata lokaci, za mu karanta macini ne. Wannan hadisin dai wasu malamai sun hassana shi, amma wasu kuma sun ci hadisi da'ifi ne saboda mun na cikin macinin. Menene nakaran? Cewa a yadda ma mutum bacci a ranar taftu, kowane aiki ake yi, Allah ya ce wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budu. Ba dalilin da mutum ci gaba da aiki da dare kuma waye gari kasa yin sallah asuba. Na'am, ba laifi ba ne, shi aka ce akwai nakara cikin sanadin. Ina fata an gane. To akwai dai mutaba da aka yi, amma da hadisin dai duk yadda aka yi dai akwai da'afanci cikin wannan hadisin. Tunda aka ce shi Salaha wanda ya yi Abba Sala ya yi tafarru da akan wannan hadisin, ko da ce akwai mutaba'a. Ku duba yadda Abba Sala a can da yake cewa A'amash ya yi mu ana A'amash mudallisi ne, ku gyala nan wurin. A'amash mudallisi ne, tadlisin bai kai gaya ba, amma A'amash mudallisi ne, ya yi mu ana ruwaya Abu Sala. To kuma akwai magana Abu Sa'id kuma wanda aka ce mutaba, ko da Ibn kai maganganun ai Imam Zahabi yayi magana nan cewa akwai mutaba'a, amma hadisin akwai magana kansa duk yanda aka yi. Imam Bazari ya dafa wannan hadisin da hanyoyi daban-daban, ya ce hadisi kalamu munkar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana kansa. Ni ma na goyi bayan wannan nakara a cikin macinin. Abu Dawud yake cewa kala Abu Dawud rawa Hamad yani ibn Salama an Humayd aw Thabit an Abi Mutawakkil. Mutaba'an da wasu malamai suka yi magana kansa kenan, wanda ya gani da wasu malamai sun hassana wannan sanadin, amma dafanci na fi yarda da magana Bazzar ko da amasa raddi za ku gani, amma a amashi yayi mu ana nan ko da zahir wanda suka ce isnadin sa hasan, amma magana akwai munkari akan wannan cikin isnadin. Bayan za a yarda ma mutum ce wai tabbacin sa don ina ki da dare. Yake cewa babu fi sa'im yad'u yud'a ila walima. Mutum ne yake azumi shaka gayyace ka walima, dan wanka ya aure shi gayyace ka, kuma kana da azumi tatawu'i, shin zaka ci ko ba za a ci ba? Kana da azumi tatawu'i, dan wanka kuma walima ya kira ka je ko yana ci abinci, zaka zauna ne ka zauna, ko kuma in kana gan cewa baka ci ba zai taba zumuncin ku, yaya hukunci? Dan wanka na abokinka ne ya kira ku walima. Imam Abu Dawud yake ce hadathana Abdullah ibn Sa'id akhbarana Abu Khalid an Hisham an Ibn Sirin an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza du'iya ahadukum, inda an gayyace ɗaya daga cikin ku walima, walima na aure, falyujib ibadi hamsa, ice ko walima na farin ciki ko wani walima, ba hana walima ba, shi walima da akwai nakara ciki, mutum ne ya samu lafiya ya kwanta asibiti bai san ko meye ba, hankalinsa ya tashi, Allah ya bashi lafiya, zai iya kira mutane ci a ci abinci, walima ne ba haram ba ne. Haka ne mutum ya dawo daga tafiya, shi ya kira dangi don a ci abinci tare, ba laifi ba ne. Ko mutum ya wani abu ya same shi, yana neman wani aiki ya samu, ya yi farin ciki ya samu dukiya, zai iya kira, duk waliman ba hana ba. Na ba ta an gane.
Fa'iza kan muftira, in kasance dama baka azumin, falyatu am ka ci abincin. An kira ka walima, kar ka yi tsantseni abincin ko ba za ka ci ko dai dan wani abu dai, kar ka zo ka kana kyankyami dan abu ka dan taba dai ko ruwa ka kurba don hadu zumunci ina da kyau. Wani ya zo shi ringa kyankyami wanda suke tare ina ganin almajirai ne yana wani ina haguranci, ba a son wannan. Al'umma ɗaya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi koya mana ladabi. Lokacin da ake ci abinci da manzo Allah sallallahu wani yaro ya zo a guje, ya zo ya sa hannunsa yana ci ko ina, manzo Allah bai hana shi ba. Ya ce yaro ce bismillah ka ci a gabanka. To mu yanzu saboda jiji da kai, inda an je walima ma ana ganin ba class ban shiga gona daga hanci rigansa baya so wani kusa da saboda yana ga waɗannan tarkawa ne. Don me aka haushi me yake ji? Don me aka gayyaci waɗannan tarkacin kamar irinsa? Ya doki waya yana jin haushi mutane, yana duba waya saboda shi babba ne, minista ne ko wani abu ne, shi babba ne, don za a haɗa shi da yayuwan nasu? Wanda kiyaye. She wa in kana sa'iman, kuma azumi yake yi, falisalli, ya addu'a, ya addu'a. Kala Hisham wa salatu du'a. A lokacin za a ce Allah isa albarka, Allahumma baraka fihima, Allahumma wa jama'a bainahuma khair, ka masa addu'a. In kana ganin ba za ka iya kira azumin ba, na tatawi kenan. Kala Abu Dawud rawahu Hafs ibn Giyas aidan an Hisham. Wannan hadisin Muslim ya rawaito shi, Tirmidhi ya rawaito shi, Nasa'i ya rawaito shi. Saboda haka in ka jin baka samu damar kare azumi ba laifin ka gani ka gamsa da sun gamsu, to ka masa addu'a. Na fata an gane. Ya ce babu ma ya kulu sa'im za du'a ila ta'am. In ka je wani addu'a zaka yi in an kira ka zuwa ci abinci, in ka ci ko baka ci ba me zaka yi? Ya ce hadasana Musaddad bin Musarhad akhbarana Sufyan. Na fata an gane. Yake cewa an Abi Zinad an Araj an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasul sallallahu alaihi wasallam idza du'iya ahadukum ila ta'am, an kira ku zuwa abincin walima, wa huwa sa'im, alhar kana azmi, falyakul, ka ce inni sa'im, ina azmi, shi kai masa addu'a ba komai ne za su fahimce ka. In wani murdadde mutum ne ba zai fahimce ka ba, ta kuci eh ba zai ga wani dangin kana gan abun zai yanke zumunci, to karya wannan azumi ba laifi. In dai nafila ne ba farilla ba jama'a. Karon zai kira Ramadan ya ce ni na ce a karya Ramadan, ni ba ce ba, na ce nafila jama'a, ba ramu azumi farilla ba. She dan wanka murdadde mutum ne, in ka je dama Allah Allah yake so ka dan taba shi ku wargaza. To she ka je a walima ce ai wani ya zo walima duk abinci ma bai ci ba, kyankyami yake, to kai maka ci don ku zama lafiya. Ka san kowa yanzu ya wuya yake, ko yana jin haushi dan wansa ba gair ba dalili. Ka Allah kiyaye. Akhrajahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Babu itikaf, itikaf mazaje, itikafi bawa Allah, itikafi ibada ne wanda manzo Allah bai bari ba har ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. Matasa ku yi itikafi, can ne zaka ga Allah bukatunka. Itikafi ya kamata a yi shi. To ga shirci wayan su shiga itikafin ga abubuwan da ake yi, annan ne ake duba wajen da mata suke kiya ga yana ƙofa mata kullum, wajen da mata suke itikafi haram ne jama'a. Kuma mutum ba dalili ne kana itikafi ka fito kana yawo kana waya, ko ka ji radio BBC ko Freedom, ba abin da ya kawo ka kenan. Dan ku gane matasa yanzu suna kai kira azumin su ba sani ba, ya suna kira itikafin su. Ba ruwanka da zancen duniya, lahira ka zo nema. Radio ka ce a gaya maka labari, kai to ke dan jarida ne kai. Sauraka wani a gansu suna nan suna itikafi, she su je can suna ta waya, ko ifito da BBC ji. Itikafi wajen ibada ne da zikiri da salata annabi da da'awa da sauraron karatun Kur'ani. Kafin ka tafi kasara yadda za ka kawo ma abinci. Wannan shine abin da ake so a yi. Surutu ba kyau a cikin itikafi, ibada ne wanda wannan ibada daban ne, ana son mutum kibante kansa a cikin masallaci goman ƙarshe ya gaya wa Allah bukatunsa, lana shekar mai zuwa ba zai same ka ba. Wannan shine itikafi, ka tara kanka a masallaci, a daina surutu, a daina yi da mutane, a daina jin radio. Qur'ani, salati, zikiri, kyauta. Yace babu itikaf. حدثنا قتيبة بن سعيد أخبرنا ليس عن عقيل عن زهري عن أروى عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف 10 أواخر من رمضان. من زال لنا itikafi ƙarshen goman ƙarshe hatta qabadahu Allah, Allah ya karɓi ransa. Kun san dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in an ce lahira shine kat. Mun zauna baki ɗaya shekara 50,000 muna tsaye ba wanda zai doso Allah. Daga baya Al'umma da zai jefo ma wasu irhama cewa je a nemo shugabannin naku su maku keto mana. Shi al'umma su tashi su je wajen Annabi Adam cewa je a mana keto. Annabi Adam ce ban isa ba, ban isa ban doso Allah ba. Ku je wajen Nuhu. An ji Annabi Nuhu, Annabi Nuhu yaushe zan tafi? Na yi addu'a Allah ya halaka da al'umma ta baki ɗaya in doso. Ku je Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ce ba zan iya ba, matata ne na ce yar wata ce, ban sai mangaran da zan gaya wa Allah ba. Na Nasaratu lokacin da wani sarki na son yi lalata da ita, shi ce wannan kanwata ce, mane na nufi kanwata na musulunci. Shikenan ku je waje abin nan Annabi Musa, a ji nan Musa, nan Musa ce yaushe ba zan iya ba. Ku je wajen Annabi Isa, je wajen Annabi Isa. Mutane ne Allah zai jefa ma irhama su ta yi don muna sai shekara 50,000. Wannan sai daban-daban, wata na ku sai a cikin duhu ba ce maka komai ba, wata na kuna a ce waqfun fa innahu mas'ulun, ku tsaya za a tambayi kowa abin da yake yi. Wata na kuma shiru za muku, wata na kuma rana a kusa da su. Wannan duk anwa an zaba ne tashin kiyama. Wata na kuma wuce siraci ne, wata na kuma za a tashe ku kaburi, wuta ikore ku kuje waje ma'ashar daban-daban jama'a. Shi sa mutum da yake tunan lahira zai ce ma me yasa Allah ya harce shi? Eh, rayuwar nawa ne? Kana cikin wani iskan kana ta yawa, abin da zai ci ga gidan haya, ga tashi hankali, ga hawan gini, ga bala'i, kuma baka yi abin kirki ba. Mafarki ne kamar rayuwa, mafarki ne ka kuma ka mutu ka tada abin da yake gaban ka bayan da za a yi ba dawowa. Wannan shine tashi hankali. To Allah yana son mu ne, ya harce mu musulmi al'umma manzo Allah, mu gode ma Allah. Mutum ya wasa da wannan jini ya asara wallahi. Har Allah ya karɓi ransa. Summa aitakafa azwajuhu min ba'dihi. Matansa ina nadire suna yi tare kamar yadda karatu zai zo. Matan manzo Allah suna itikafi. Saraka matan ka amince mata za ta yi itikafi ka yarda, kar ki in tsaye motsa ka ce ba za a yi ba, shi daman kana tuhumanta. Saboda yadda kace suka shiga aljanna, kana suka shiga aljanna tare da ita. Amma kai salihi ne, ka bar gemu kana zikirin, amma ita tana zuwa wajen bokaye, a gama lafiya. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Jama'a ku ringa kwadatar da matanku shagala, su yi shagala da ibada. In kun ƙyale su shi zarge zuwa wajen bokaye. Itikafin ta yi yardan ka ganta ba ruwanta, irin yadda mata ne masu hijabi da tsantseni, ce ta je ta yi ta maku addu'a, Allah ya ba ku arziki na gira kuke. Ce haddasana Musa ibn Ismail akhbarana, wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. Akhbarna Hammad anbana Thabit an Abi Rafi an Ubay ibn Ka'ab anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu al-ashara al-awahir min Ramadan, min Ramadan. Cikin Ramadan manzo Allah yake goman ƙarshe. Ku diga yin ibada, manzo Allah har yanzu ibada yake yi jama'a. Ƙarshen Ramadan ta itikafi. Wannan lokacin mutane ma sun manta ma ko shi aka ga ina kaso ina tarin sarin sai ma dan zikir ma tilawan Qur'an ma baya yi. Ƙarshen lokaci ake sallar iji, ake sai kayan sallar iji. Wani ya tafi ma ba ruwansa, dan Qur'an ma baya yi. Yi rantsuwa na karya don isa da kayan. Zai yi rantsuwa karya. Wallahi tallahi wannan abun 10,000 na saya kuma 5,000 saya. Wannan lokacin wannan ƙarshen tsadan wannan ranaku. Kuma kayan da aka sai shi 5,000 shi ran sai 10,000 ne. Wannan kwanakin da manzo Allah ya tattara baki ɗaya rawansa da iyalinsa suna itikafi. A ji tsoron Allah da karan kaya Ramadana da cutar da mutane da tara dukiya babu. Allah tara kuɗin bai damu ba. Shi ka tara kuma ya jawo maka bala'i ba za ka iya ci ba. Fitine ka da wata amarya ta ringa maka bala'i, ta ringa zuwa Dubai tana doki kuɗin tana tabziri da ita, ba yanda za ka yi. Ko gyarbe ka da hawan gini ga kai ba ka iya ci abinci la zafi wala sanyi kana nan. Ko kai mata ma ba ka iya kusa da su, amma ga kuɗin tsiya ga gidaje Abuja, Lagos nan komai, amma ba in ka kwana da dare kamar ba ka iya kwana kanka cifa ba shi kenan ba. Wallahi kullum bayan kashin bayan ka ba ma iya, akwai kacin da ake mai tsadan siya ba ka iya kwana kai ma mutuwa za ka yi, ka tara kuɗin. Kuma yara yanzu ba su da rahama, yara ila ma rahimahullah kallon maganan kyau mu ba yi ma suna gaima kuɗin nasu ne, ka toshe masu wuri ne, ka mutu ka ƙyale su, su samu motoci je tuka su je wajen biki su wahar da kai, ka mutu su jawo maka bala'i, kana kwance a kaburi da yawon na zuba, baka yi abin kiri, baka yi rijiya, baka yi komai, baka alheri ba. Dama mata suna, yaran suna jin haushinka.
Lana wani ya zo ya gaya babansa ya bashi rabonsa na gado kafin ya mutu, shi baya buƙata. Kaga yaro, babansa ya bashi nasibinsa kafin ya mutu, bai san cewa bashi da haƙƙi a cikin kuɗin, wala bashi da haƙƙin kuɗin gado ma shartinsa shi baban ya mutu. Amma shi yare na ganin musharaka suke da baban, kuɗin baban nasa nasa ne, amma na baban yana sa rai a bashi nasa. Dan yayi zage-zage ba wanda ya ce masa komai, bai samu kuɗin bai ce baban ya raba masa nasa. Jama'a ba tausayi. Taib ike cewa kana ya takfir ashara wahi min Ramadan falam ya takf am, wani shekara bai samu yi ba sababi kama zai zo. Akwai sababi, akwai shekaran da ya yi tafiya shi ya zo ya rama, akwai wani shekaran kuma da iyalinsa suka yi tanafusi wajen kishi shi ya fasa, dubin ya faru. Wani shekara bai yi itikafin ba. Falamma kana fi amil mukbil, wani shekaran da ya zo itakafa 20 laila, shi manzo Allah ya 20 da Allah wata Ramadan kwana 20 yayi na itikafi. Mu an ce wani itikafi kwana biyu ma kamar kurkuku yake, ba zai iya ba. Wannan hadisi muttafaq alaihi ne. Ya ce hadathana Usman ibn Abi Shayba akhbarana Abu Muawiya wa Ya'la ibn Ubayd, ma'ana Abu Muawiya da Ya'la suka rawaito wannan hadisi an Yahya ibn Sa'id an Umrata an Aisha qalat kana Rasul sallallahu alaihi wasallam idza arada an yattakifa salla fajra, ma zala yana sai itikafi shi sallah alfajiri daren wannan daren, suma dala mutakafan shi shiga itikafi. Ina gama sallah asuba shi shiga, zai shiga da niyyar itikafin daren 21. Kala shina nashi ta ce wa innahu arada marra, wani lokaci an ya takfi na sai ya itikafi fi ashar awakhir min Ramadan, ƙarshen goma na ƙarshen Ramadan. Kalat she na nashi ta ce fa amara bi bina'ihi fa duriba, she ya ce mai khaiman da ikibanta ma na masallaci manzo Allah ya samu wani wuri haka wajen da yake, ya ce dan kibanta masa dan wani khaima haka wanda in bacci ya doke shi ya ciki. Saboda dan adam masallacin gashi girma, amma a ware wasu da zai ringa cika ciki ina ibadansa. Falamma ra'aitu zalika, na nasha ta ce da na ga manzo Allah ya ware zai ci kafi, amartu bi bina bil bina'i fabduriba, ne kuma na ce wanda yake min khaima ya ce na nasha ta ce da shi kai ma shiga masallaci wajen da manzo Allah gefe manzo Allah kai, ni ma zan shiga itikafi. She nasa nata ya kusa da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita kuma tana sata itikafi. Wa amara gairi, shi mata manzo Allah kowa ya ba da umarni a yi abun ya Musa. Shi kowa ya yi. Wa amara gairi min azwaji nabi sallallahu alaihi bi bina'ihi, kowa yi. Faduriba, shan buga khaimomi. Falamma salla fajra, wannan shekarar manzo Allah ya salla ya gama salla alfajiri, nazara ila abniyatin, shi ya gani duk khaimomi ya kewaye masallacin baki ɗaya matan. Fakala ma hazi albirra turidna, ya ce wannan ba dan Allah kai wannan khaimomin ba, ya ce wannan khaimomin ba dan Allah ba, kishi ne, to na fasa. Eh, ya za a yi? Kage manzo Allah ya bar wani rukun ibada domin zaman lafiya gidansa. Jama'a mu daina tsiya, ibada ne fa. Da mu ne ba isa ba sai sake daren nan, sace duk an sake kuma mu yi. Eh, za a iya wannan haukan. Ɗaya daga cikin ya taba yin wannan, ya zo ya gaya kuma ni da shi mu rabu ila yawmal kiyama. Eh wallahi, doka ya kafa ma iyalan cewa zai ringa zuwa 12:30 zai ci abinci, matansa huɗu, ya ce kuma kar ɗaya daga cikin su fita waje, shi dai tura yara su yi masa abin wajen injin da yake nyamurai suke da shi markaɗe, kar su fita saboda kishin siya. Tarannan 12 ya yi ba sami yaron zai zo, kuma suna tsoro ficinansa. Shi duka su cincirin da ƙofa suna neman yaron zai shi ya iso. Kuma abin da baya so ke ne gansa kofan masallaci, ya kofan zaure. Shi ya ce kaga an sake ku baki ɗaya. Lokacin ma an jafa yana na da shi ya zai na dare ya zai same ni. Ai matan na leka mala ya hukunci leke. Na ce me leke? Shi ya ce na zo na same su a ƙofa ma na sake su baki ɗaya. Wannan nan da yana kusa da shake shi zai. To.
Na ce ma ni ma daga yau bana son ganka. In dai wannan shine karatun da muke koya maka, bana guda huɗu mata ka sake su lokaci ɗaya. Me suka yi ma? Guda huɗu. Kaga a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan haimomin ba dan Allah ba ne. Ya san kishi ne. Shi ce na fasa ko ya genye. Shi ya zo ya rama shi a cikin watan Shawwal. To mu yanzu bam da hankuri ne da iyalin. Iyal ba abin da za su gaya maka ba. To wannan wata nan zaka bi su, shi ka sake su da iyayensu baki ɗaya, ba za ka huta ba wallahi. Bala'in zai ma yawa. Ka ce da mutum ka sukuna da ka yi menene ta, amma ta maka bala'in da ba gairi ba dalili. To shi da hankuri jama'a. Ka ga na Aisha ta yi wannan, ta yi wannan, ta yi itikafi, manzo Allah yake yi, an mai da masallacin kuma wajen kishi, kowa ya shigo za a itikafi, a itikafi. To wai zai kawo masa abinci? Sai manzo Allah ya ce ba su so wannan abin ba dan Allah ka yi ba. She fasa. Don me? Maslahan gida. Ku gane jama'a, ringa gane waɗannan maslahan gida yana da kyau. Eh, wannan hadisin sahihi ne. Kala Abu Dawud, rawa Ibn Ishaq wa Auza'i an Yahya ibn Sa'id nahu, wa rawa Malik an Yahya ibn Sa'id kala ittakafa 20 min Shawwal. To a ruwayan Imam Maliki ce wannan da bai yi wannan itikafin ba saboda kishi na mata da suka fara, to shi ya ce su yi sha watan Shawwal. Shi manzo Allah ya yi itikafin a cikin watan Shawwal, ya rama wannan abin da ya wuce. In ya aiki dawama yake yin sa. Na fata an gane. Babu aina ya kuno itikaf, ina ne mutum zai itikafi? Wancan hadisi na gaya maka muttafaq alayhi ne ko sahihi ne. Ina ne za a itikafi jama'a? Babu aina ya kuno itikaf. حدثنا سليمان بن داود المهري أخبرنا ابن وهب عن يونس عن نافع أخبره عن ابن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف العشر أواخر من رمضان. قال نافع: وقد أراني عبد الله مكان الذي كان يعتكف فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم من المسجد. Shi Nafi'u maula Abdullahi Ibn Umar ne, shi tabi'i ne, bai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce Ibn Umar ya ce ana nabi sallallahu alaihi wasallam kana ya takifi ashara wahid min Ramadan. Manzo Allah yana itikafi ko 10 na ƙarshe a watan Ramadana. Kana Nafi, kala Nafi, shi Nafi ya ce wa kadi arani Abdullahi, ya ce mai gidana Abdullahi ya nuna makana allazi kana ya takifi fi Rasulullah, ya ce ya nuna min wurin da manzo Allah ya kasance ina itikafi a masallacin. Shine aina ya kuna itikaf, ma'ana zaka iya ware wuri da ciyo, za a iya ware wurin masallaci da ciyawa inda ana da lafiya a itikafin nan. Ibada ce mai kyau inda za a samu wani yaro zai kawo maka abinci, a samu wani masallaci a ware saboda itikafi, imani zai ringa suko maka. Ka gaya ma Allah bukatunka, la'annan kana gida bacci ba zai yiwu ba, a ringa gaya Allah yau ka gaya Allah ce ya fi maka, gobe kuma za a ga abin za ka gaya wa Allah kwana 10 shi gan ka warware. Na fata kun gane. To wannan ya nuna cewa masallaci ake itikafi kuma ana ware wuri ana yi. To ruwayan Buhari jumlan da ya ce kala Nafi'u wa kad arani Abdullahi makana lazi kana ya takfifi, wannan ruwayan baya cikin Buhari. Ku gyala wannan, Buhari ya rawaito hadisin amma ban da wannan ziyada ni kadi arani Abdullahi makana, wannan baya cikin ruwaya na Buhari. Na fata kuna gane wannan. Ya ce hadasana Hannad an Abi Bakr an Abi Hasin ko Abi Hussein an Abi Saleh an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Wannan hadisi muttafaq alai, na ga muku Buhari da Muslim karwaito shi. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi kullu ramadana 10 ayyam. Manzala yana itikafi kowane ƙarshen Ramadana 10n ƙarshe. Falamma kana amu lazi kubida fi, ƙarshen shekaran da za a karɓi ransa, itakafa 20 yau ma kwana 20 yayi, saboda ana muraja'an Qur'ani shi da malaika Jibrilu. Allah ya samu ga manzala ranar tashin kiyama. In kana takama kana da tsoro Allah, ka ji manzala ka yi tashahudi wajen ibada kuma ba yi ba ma ba zai yi ba, saboda haka ka kikiro ni ibada ka kara na manzo Allah kare kake yi. In dai ibada da sabage ba za ka yi nasa rabi ma ba za ka iya ba, in zikiri ne ba za ka iya ba, yazkuru ala kulli hayani. In dai ba ibada ne, ibada ne wani ina na tun da Allah ya ce itikafi ko kwana da bai taba yi ba, Kullun yi yake yi azumi, kuma Wisal mai yake yayi ci gaba da yi kiyamul layl har kafa su kansa ya kumbura. To don me zaka kira wani ibada? Wannan hadisin Buhari ya rawaito shi da Nasa'i da Ibn Majah, Muslim bai rawaito shi ba. Na fata an gane. Buhari ya rawaito shi da Nasa'i da Ibn Majah. Babu mutakif yadkhul baitul haja. Mutakif zai iya shiga gida don wani darura, inda gidansa yana kusa da masallacin ba laifi. Wanda gidan kuma baya kusa da masallacin, buƙata ya faru ko bayan gida ko mai ko fitsari, ba laifi ifta ya yi bukatan. Sau dan adam Allah ya gyarbe mu, dole zaka yi fitsari, zaka yi bayan gida ko yaya. Ba Allah bai hace mu sifa mala'ika ba. Ya cewa da sana Abdullahi ibn Maslama an Malik an Ibn Shihabi an Urwat bin Zubair an Amrata binta Abdurrahman an Aisha radiyallahu anha. Ku gyalai Amrata binta Abdurrahman an Aisha qalat kana. Ku gyala nan wurin can da ya ce an Ibn Shihab an Urwata bin Zubair an Amrata binta Abdurrahman an Aisha. Ku gyalai karatu yana zuwa, ba ku gane ba wani karatu zai fada ilal ba za ku gane ba. Ku gyala nan wurin kafin zo. Iki cewa kalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza itakafa yudni ilayya ra'sahu farajlahu wa kana la yadkhulu baita illa li hajati insaniya. Nana Aisha ta ce manzala sallallahu alaihi wasallam idza itakafa ya itikafi yudni ilayya ra'sa, wata na she mika mu kansa, ni kuma na waje ƙofa ne ke yake raba ɗakin na Aisha da masallaci da kadan ne zaure tsakanin zaure ita na nasha ƙofan tana fuskanta yamma ne, masallaci kuma ƙofar manzo Allah akwai shamaki, akwai ƙofanta kuma akwai ginin masallaci. To tsakanin ƙofan da masallacin wata na manzo Allah she mika kansa, na Aisha tana waje masallacin, shi manzo Allah she na Aisha ta wanke kan manzo Allah ya tage shi na jikinsa yana masallaci, kansa yana na Aisha, abin nan cinya na Aisha. To ana gane karatun kuwa? Cewa yudini ilayya ra'sahu, ina mika mun kai, fa arjulahu shin tage, kar wani ce ya fa mika masa kafa. Kalmata rajul ma'anan tage kai, ba rigil ba, ba kafa ba ne jama'a, tage kai ne. Wa kana la yadkhulu baita, manzala baya shiga gidan sallallahu alaihi gidanmu ila alhajati insaniya, she dai buƙata dan adam kamar bayan gida ko fitsari. Na bata an gane. Hadisi muttafaq alaihi ne. حدثنا قتيبة بن سعيد وعبد الله بن مسلمة قال أخبرنا ليس عن ابن شهاب عن عروة وعمرة عن عائشة رضي الله عنه. ناتي da ku can an ce Ibn Shihab ya ce ya ruwaito wajen Urwa bin Zubair, Urwa bin Zubair kuma ya ruwaito wani Amrata binta Abdurrahman ko. To kun duba wannan hanyar Kutaiba bin Sa'id ya ce an Ibn Shihab an Urwa, Urwa wa Amrata dukkan su biyu suka ruwaito wajen Aisha, amma ba Urwa ne ya ruwaito wajen Amrata ba. Ba ku gane karatun ba, kar ku kalle ni, kalle littafin. Can ya ce Ibn Shihab ya ce Urwata bin Zubair ya ruwaito, akwai tsakaninsu da Aisha akwai wata mace ana kira Amrata binta Abdurrahman. Kama ita Amrata binta Abdurrahman tana tsakanin Urwa bin Zubair da na Aisha. To shine ruwayan Kutaiba yake bambanta maku cewa ba haka ba ne. Ibn Shihab ya ruwaito wajen Urwa, ya ruwaito Amrata, dubiyun sun ruwaito wajen na Aisha, ba su kankanin Urwa da na Aisha. Eh, na fata an gane, don almajirinta ne, ba laifi ba ne. Kala Abu Dawud, shi Abu Dawud ya ce wa kazalika rawa Yunus, ya ce ruwaya Yunus ba na Maliki ba, an Zuhair an Zuhri wa lam yutabi ahadun malikiya ala Urwata an Umra, cewa Imam Maliki ne ce shi Urwat bin Zubair ya ruwaito Amrata, amma duk malaman suna gan Amrata direct ta ruwaito wajen Aisha, Ibn Zubair kuma direct ya ruwaito wajen Aisha. Ya ce Imam Maliki ne kawai kaɗai ta cewa Urwata ya ruwaito wajen Amrata, ya ce shi ya kaɗai ta, amma Imam Maliki ya isa zai iya faɗa wannan saboda hadisi la Allah ko ta hanyar da ya biyo ne, saboda Imam Maliki Jabal Uhud na wajen hadisi. Wa rawahu Ma'mar wa Ziyad ibn Sa'id wa gairuhuma an Zuhri an Urwata an Aisha.
Ba tare da an samu wannan shamakin ba. Hadisin ya inganta. Kuna gane? Ce hadasana Sulaiman ibn Harb wa Musaddad su biyu. Kala akhbarana Hamad bin Zaid an Hisham an Urwata an abihi an Aisha radhiyallahu anha. قالت كان رسول صلى الله عليه وسلم يكون معتكفا في مسجد من زال ko ba haka ba ne? An sal ina Kutaiba e baka tare da mu, kana kasuwan Kurmi. Rabu da shi, ina takrami, ina tunanin sai da takrami baya tare da mu. Bawa Allah, eh, an karanta bawa Allah kana Togo. E ka san ina zuwa Togo so takalmi Ramadan ya kusa, Allah bashi da gyari. To ike cewa wai na muke ne? Ana Urwata ko? To ike cewa an Urwata an abi ana Aisha radiyallahu anha قالت كان رسول صلى الله عليه وسلم يكون معتكفا في المسجد. من زال لنا اتكافي مسلاتي فيناولني شيميكم كانسا رأسه من خلال حجرتي akan ɗakin gurfana. Manzala kansa yana can, ya jikinsa yana masallacin, amma gangan jikinsa yana waje. Fa aksilu ra'sahu, shin wanki masa kai. Wa kana Musaddad ce fa urajilahu, bayan na wanki shin tagi masa. Wa ana ha'id, duk ana wannan na cikin gidan al'ada. Ina nuna mu'amalan kirki da manzan yake kare ake yi a ce a jinin mu bam da hakkin mace, kare ake yi, sabagen kare ake yi. Muna gaya mata yan boko na su ji tsoron Allah sha'anin ajina na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kare suke a je Turai a ga yadda aka saka mata, amma da mata inji. Ga manzana sallallahu yahudu har ila yau su suke da'awa duniya nan. Mace ta gangina al'ada ba ci abincinta, ba ci abincinta, ba sharwanta. Manzana sallallahu ina itikafi she mika kansa ibana na Aisha, na Aisha tana waje ta wanke kanta target hal tana cikin ginin al'ada. Wannan shine ajinin rahama da tausayi she manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kwa karatu matan ha kawai ku ringa ficine mutane cewa ayi abin nan 50-50 50-50. Yaushe za a yi 50-50 a jina na Muhammadu? Duk kare na jama'a kara yaudare ku, kariya suke yi. Sakin wauta da sakin banza ka je kasan Turai, sakin hauka, sakin mace ta zama inji. A tafi tana da makulli, ka tafi kana da makulli, ka ci busheshen burodi, ta ci busheshen burodi, ba rahama. Ka je kasan Turai. Amma nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam nashi tana cikin gina al'ada, ina cikin makani athar makani masallacinsa, kuma ga wata Ramadan, ga kuma ina azumi. Amma duk da aka mika kawai na nashi tana wanke kansa. Wace irin tausayi ne manzo Allah bashi da shi? Wani irin tausayi ne ajina nan Muhammad bashi da shi sallallahu alaihi wasallam? Wata bazawara, hadisi na cikin Buhari, ubanta ya daura mata aure ba ta so. Shi ta je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce manzo Allah, baba na ya daura ma aure ba na so. Ya ce auren babu shi. An kira, ina cikin Buhari, ya ce an kira auren, abin da yake so ki zaba wanda yake so. Duk ba sa karanta waɗannan abubuwan. Shi an sa mayafi nan a ta surutu wai 50-50, ai 50-50 50 a gidanku ne, ba gida nan Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Duk ƙarya ke wala, duk ƙaryan banza ne. Ba abin da ya suma da jina nan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ku karanta ajini ma, birne yaran mata ke kafin manzo Allah zo, birne yaran mata da rai. Ya je ke ta al'umma birne yaran mata da rai. Mace ba komai bana wajen kurin sha'awa. Mace za ta yi ta kaba shekara guda za ta yi ba wanka, har gashin ta ya zama da kuɗa da komai. In shekara ya cika ɗaki ake mata kuɗa, susa suke fita a jikinta. Manzo Allah sallallahu alaihi jiji ya yanke wannan. Ku zo a ci ku je kuna marangana ce 50 50. Ku daina mana jinin annabi Muhammad, in ba za ku yi ba ku ƙyale mu.
Kar ku shiga hakkin addina na Muhammadu. Ku yi naku, lakum dinukum waliya dini. Amma kar ku kawo mana wani addini na kariya. Duba. Ku ringa kiryan banza, ku ringa cewa ba addini menene an bar mata a waje. Mene wa aka bar mata a waje? Ina aka bar mata a waje? Wanne addini ne bai mutunta manzo Allah ba? Mace na aka dora mata, uban ne dora aure fa. Manzo Allah ce kwance auren. Sha abin da yake so shi za a yi. Ku karanta Buhari ku ga hadisi, ba wai da hadisi a cikin Buhari ke. Aure dole ne ki ba mangar manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ikita da wasu malamai. Don me kun takura mana? Kuma bari yarinya tana cici, tana cin cin gwam, tana ana faskanci ne ta aure ta kuma ci aure dole. Ku ƙyale mana addini mun ba za ku yi ba. Kaga fa ajilu wa ana haid, tana cikin gina al'ada. Duk bature, duk indi yahudu ne, ba yanda zai yahudu isha ruwan matansa in tana ginan al'ada. Manzala sallallahu alaihi wasallam inda na sha tana cikin gina al'ada, in ta sha ruwa shi manzala ce nunan wajen da bakin yake yake. Shi manzala ya sha bakin wajen na sha ta sha. Ana ku zo kuna wahade mu da wani abin na turanci da bature ya san me to sai addini nafsi nafsin shine za ku kawo mana. Ha kawai ne matan suke aiki a Turai ne. Ai bala'i ya same su ne. Yakin duniya da yaƙin duniya farko da na biyu aka karkashe maza, shi suka fara aiki ofis. Shikenan mata na iya ce da shi bar ta dinga zuwa ofis. Katu yana zuwa can, shi ita kuma tana waje, ta sa cingom zai kai file a daki ita kadai da shi. Sun balaga, ya za kare? In ba ware mata ofis ba. Ha kawai mun ga maku shiru. Yake cewa حدثنا أحمد بن محمد بن شبيح المروزي أخبرنا عبد الرزاق أنبانا معمر عن زهري عن علي بن حسين عن صفية قالت كان رسول الله معتكفا فأتيت أزوره. نانا صفية ku ga manzala don ku daina asabiyan banza. Safiya ba Yahudiya ce kini, tana da alaka ma da annabawa. Manzala ya yanta ta, ya aure ta. Lokacin ba wanda bararaba yake kin a duniya na ba Yahudi da Kurashawa suna ganin aure wani ba'are ma wani rushe jinin su ne. Ko Arafa ba Kureshi baya saya da sauran jama'a. Ba Kureshi suna saya Muzdalifa ne. Sai ce sauran jama'a ku je can Arafa. Kabila mu da naku ba duk dai ba ne, mu ne mutanen da Allah ya zaba. Manzan Allah ya rushe duk wanda kabilancin. Ya doki Safiya ya aura, ba Yahudi ya kini ya aura. Ya doki Abdurrahman bin Aufu, shakiki Abdurrahman bin Aufu, mace salha ga ta yar asali ya ba Bilal baki mutum. Yawan su a nan wani kabilu ma nan ko nan Kano wani unguwanni sha ce mu yaran kaza, mu wanda ba za a aura ma kowa ba, mu kabilun ba kai dan gidan waye. Yanda aka ma ciki haka aka ma kowa. Inna akramakum inda duk kare fikewa ne, jahilci ne fa, rashin hankali ne. Bature baya wannan addini kuma baya wa kai gemage ne yanzu. Bature in ka je ka iya turanci baki kamar gawayi, in kun dai da ta da yanyan tafi da ita shine wayewansu. Addina na Muhammad kuma sai ɗauko mace wanda take da asali ba Bilal. To kai me kake gemage? Mu ne yan asali kaza da ka je na. Da Allah yake cewa Safiya kanat kana Rasul sallallahu mutakifan fa ataitu azuruhu, na ziyaransa laila wani dare, fa da sato muka yi zance. Wannan ya nuna cewa iyalanka sun kai ma ziyara ba haram ba ne, amma kuma ku kar ku zo jama'a suna naka shiga da iyalinka ko yana kallo, ku ware wani wuri, kar ka ficine jama'a. Wani goro ne kun zo kuna itikafi, matan ta shiga tana hijabi, ku ware wani wuri, kar ka ficine goraye. Fa da sato summa kumtu, she manzan Nana Safiya ce na tashi zan tafi, fankalabtu na tashi na tafi, fa kama ma'i liyaklibani, zai raka ni. Duba manzo Allah matansa zai raka ta ina itikafi. Dan Allah ku ga wannan halin. Masallaci ake, amma tunda ta zo lokaci ita tana gidan Usama ne, daki Usama daban ne, to manzo Allah ɗakin ita Safiya a can suke. Da ta tashi za ta tafi, shi manzo Allah ya bari itikafin ya raka ta. Dan Allah ku duba wannan abubuwan. Wannan shi ke nuna maku wanda sun fito kasuwa, ta kasuwan bai kyau ba, su shiga gida ba salama, ana mar maku martani ne ku. Wani ya fito kasuwan bai samu kuɗin can ba, to gidan mutanen gidan sun halaka.
Zai shigo ba salama, ya hada fuska, shi gyara murya, duk abin da zai faru faru, ba dama, shi zaki ne. Duk na fakewa ne wallahi. Yake cewa mutakifan suma kun fankalabtu fakama ma'i liyaklibani wa kana maskanuha fi dar Usama bin Zaid. Famara rajulani min ansar, lokacin da yake rakawa duhu ne, she mutane biyu sun fito yawon sa, sun ga manzala da wata mace a cikin duhu, ba su gane ko wace ce ba. She sun yi sauri za su wuce. Falamma ra'aya nabiyya sallallahu alaihi, yayin da suka ga manzala asra suka gaggawa. Fakara nabi sallallahu alaihi wasallam an la kuma ku yi tafi sannu, kar ku yi gaggawa, sannu ku tafi sannu kuma ku zo. Innaha Safiyatu bint Huyay, kalle ta, matata ce. Jama'a, dan adam komai zai iya faruwa. Ku kalle ta, matata ce. Kala subhanallah, sun ce subhanallah ya rasulullah. Manzala ce ba subhanallah ba ne, komai zai iya faruwa. Ce an ga manzala da wani dare, in kun faɗa wannan magana kun shiga bala'i. Kun gani kuma, amma ku gan kowa ce ba ne. To ku gane ga ita. An gan ka kaje Sabon Gari, an bi albashi, kana yawo a Sabon Gari, za a iya tuhuman ka. Jama'a, wajen da ake shan giya ko wajen da karuwai suke, kar ka je can da dare kai kadai, ka ce duk gemun ka yana jan kasa, zan tuhumance ka. Eh, da wace dalili? Ba wurin zuwan ka ba ne jama'a. Ko a ganka ƙofar Marhaba kana yawo ga gemu, ai ba zai yi ba. In dai manzo Allah zai nisanci kansa a wajen shubha, kai maka nisance kanka wajen shubha, wajen shubha, wajen kazanta ka nisance shi. Na fata kun gane. Kala ina shaitani yajri min al-insani majra dam, ya ce iblis ina kwarara a jini kamar yadda gini ke haka, iblis zai jefa maka wannan tunanin. To yanzu manzala da wace ce ne? To daga yi wannan kuma ka shiga uku. Fa khashitu an yakzifa fi qulubikum shay'an, manzala ce ina jin tsoro kare wannan abun shi ta jefa maku, kuje kuna tambaya kanku, ai jiya mun ga manzala da wata mace ba san kowa ai ba. Aw kala sharra, ko ku fada sharri ma zuciyanku wanda ba za ku iya fada ba. Ya ce wannan zai koma ya lalace a jininku. Gata Safiya ce. Jama'a, shubha ba san shubha, duraren shubha kar mutum kai shubha ya ce shi wallahi shi na jin tsoron Allah, baya tsoron kowa, da abin da za fada fada. A'a, za fada, kar ka yi abin da za fada. Shi a shi sa akwai Araj da wannan wani malamin ana kira Nakha'i, su Allah ya ba su halitta ba kyau. Araj ina kallo irin kallon da Bahaushe yake cewa menene, ina kallon kamar nan yake kallo. To shi Nakha'i kuma baki ne, ba shi da sura mai kyau, don gashi dai. She sun fita tare suna tafiya, she ɗaya ce da Allah kar mu tafi tare, muna tafiya tare za mana dariya, an mana dariya kuma za su shiga halaka. She ɗayan ya ce ah, su suka gyawo, Allah ne hace mu tafi, su yi daren laifi a kan su yi kare ne. Ya ce a kar mu gyawo ma kan dan mu laifi, mu rabu mu hadu a can, da an ga mu sha mana dariya, kuma dariyan an yi laifi zai koma kansu. To mu taimaka yan mu mu rabu mu je mu hada a can. La akbar, magabata Allah ya sa mu gane. Muttafaka alaihi ne wannan hadisin. Shi yake cewa حدثنا محمد بن يحيى بن فارس أخبرنا أبو يمان أخبرنا شعيب عن الزهري بإسناد بهذا قالت حتى إذا كان عند باب المسجد أنجي كوفة مسلاتي الذي عند باب أم سلمة مر بهما رجلان وساك معنه معناه shi ma sahihi yana mutaba a wancan hadisi ne, amma wannan hadisi na kayyada lokacin ina suka je ne mutane suka wuce masu. An ganje ƙofa masallaci wanda daidai da ya zo babu Ummi Salama, saboda masallaci manzala iyalin gidan iyalin suke kewaye wannan wurin. Babu mutakif ya udu marid, mutakif shin zai koma duba mara lafiya? Ya ce hadasana Abdullahi ibn Muhammad Nufaili wa Muhammad ibn Isa kala, su biyu duk malamin Buhari ne, da Abdullah da Muhammad ibn Isa. Akhbarna Abdulsalam ibn Harb anba'ana Lais ibn Abi Sulaim, kujalai Lais ibn Abi Sulaim, an Abdurrahman bin Qasim an abihi ana Aisha radiyallahu anha qala Nufaili, ruwaya Nufaili ya ce qalat kana nabi sallallahu alaihi wasallam yamurru bil marid, Manzo Allah in yana itikafi kan wuce mara lafiya, wa huwa mutakif, alhali na itikafi, fa yamuru kama huwa, she wuce, wala yu'arju, ba zai zauna ba, ba zai tsaya ba, ya salu annu, tambaye menene jikinka, wucewa kai. Kalma la yu'arj mana la yamkus, baya tsayawa ya tambaya. Wakala Isa, Isa ya ce kalat in kana nabi ya'udu marid wa huwa mutakif, manzo Allah kuma ina duba mara lafiya lokacin da yake itikafi. Kuna fata wannan ganin. To wannan hadisin dai bai tabbata ba. Laysa ibn Abi Sulaim mutakallim fi wannan hadisin da'ifi ne, isnadin sa da'ifi ne. Na fata an gane. Shi ke cewa hadathana Wahab ibn Baqiya ambana Khalid an Abdurrahman yani ibn Ishaq, jalla Abdurrahman ibn Ishaq jalla kai, an Zuhri an Urwata an Aisha annaha qalat sunnatu, ya ce ina daga sunna ala mutakif mai itikafi an la ya'uda marid, kare je ziyara mara lafiya, la yashhadu janaza, kare je janaza, wala yamassu mar'a, kare taba mace, wala yubashiruha, kare rungwe mace ko iyalinsa ne, ko iyalinsa kare taba ta, wala yakhruju li hajati, baya fito da wani buƙata, illa lima la budda minhu, shi bukatan da ya zama na darura. Wala itikafi ila bisawm, ba za a itikafi shi da azumi, wala itikafi ila fi masjid jami'i, ba za a itikafi sai masallacin jami'i. Na ba ta gane. Kala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce gaira Abdurrahman ibn Ishaq, ya ce Abdurrahman ibn Ishaq da'ifi ne, la ya kurfi kalat sunan, ya ce la ya kurfi kalat sunna, ya ce ba wanda yake cewa a cikin sunna sha Abdurrahman shi ya ce. Saura kan mangar ita na Aisha ne wanda ya da'afa mangaran zuwa cewa sunna, to Abdurrahman ne, shi kuma da'ifi ne. Ba ku gane karatun ba. Wannan ita na Aisha ne. Shekara Abu Dawud ya ce gaira Abdurrahman bin Ishaq, ban wanda ba Abdurrahman ba, la ya bai ce ba sunna, bai ce ina daga cikin sunna kar ka je ziyara, kar ka yi kaza, ya ce Abdurrahman ne ya faɗa, shi Abdurrahman kuma da'ifi ne. Kuna gane karatun? Saboda manganan yana so da a ce da kai kalam nan na Aisha ce. Na ba ta gane. To shi Abdurrahman, ku doki alkalami, Daraqutni ne ce kadari ne, ina daga cikin wanda aka jefo shi kadariya. Buhari ya ce la itama da hifzahu, ba itimada akan hifzinsa. Imam Nasa'i ya ce mutakallim fi. To amma wani sun ce hadisin matinin sahihi ne amma mawkufi ne wajen na Aisha. Ma'ana ita na Aisha cewa ta kalli itikafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, she ta tsara cewa manzo Allah itikafin da yake yi masallacin jami'a ne farko, kuma manzo Allah yana itikafi ne lokacin da yake tare da azumi, manzo Allah kuma itikafin sa baya kusa da iyalinsa, to wannan baya fita kuma shi buƙatar. To shi ita abin da ta faɗa kenan, amma ce mina sunna kamar ruwaito waje manzo Allah ne, wanda bai tabbata ba. Kuna gane wannan karatun? Ya ce hadasana Ahmad ibn Ibrahim akhbarana Abu Dawud hadasana Abdullah ibn Budayr an Amr bin Dinar an Ibn Umar anna Umar bin radiyallahu anhu ja'ala alaihi an yattakif fi jahiliya. Shenna Umar lokacin da yake cikin jahiliya yayi bakance ina sai yi itikafi lailatan aw yawman, ku gyala inda kaba kaba. Fasala nabi sallallahu alaihi wasallam, shi manzala ya ce faqul ittakif wa sum, itikafi a maka yi azumi. To ku yi zancen cewa kalmati ittakif wa sum da'ifi ne, wa sum nan ziyada da'ifi ne. Abin da ya tabbata shine ja'ala alaihi an yattakifi jahiliya laylan inda alka'aba. Kalmar yawman aw wa sum ziyada ce bai tabbata ba. Na ba ta gane. Shi sa Shehu Albani ya ce kalmati lailata aw yawm laila ne ya tabbata, kuma kalmaci wa sum wannan bai tabbata ba. Wannan ziyada kalma guda biyu a dafa shi, amma wannan ban da wannan kaulin hadisin sahihi ne. Ike cewa hadasana Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar ibn Muhammad ibn Abban an Abana bin Salih al-Qurashi akhbarana ma Amr bin Muhammad yani al-Anqazi ana Abdullahi ibn Budayr kujala Abdullahi ibn Budayr bi isnad nahu kala fa bainama huwa mu'takif shenali ya shenna Umar bin Khattab yana itikafi, huwa mu'takif kurubta Huwa mutakif, ana nufi Sayyidina Umar bin Khattab ina itikafi. Iz kabbara nas, mutan suka yi kabbara masallacin bai san me ba. Fakala ma haza ya Abdullah, shi ya tambayi dansa me kabbaran da aka yi. Kala asabiyu Hawazin, bayin da aka samu na Hawazin, yake Hawazin a takahum Rasulullah sallallahu alaihi manzo Allah ya yanta su, shi sa mutane sun yi farin ciki aka yanta su. Kala she na Umar ya ce wa tilka jariya, ya ce yarinyan da aka kawo mana na Hawazin ba, farsalaha ma'am, hada su a yanta su tare da su. Mu ma tunda manzo Allah ya yanta kowane bawa, mu ma ba mu ɗaya, a hada su a yanta su. Na fatan gane. To shi Abdullahi ibn Budail mutakallim fi, an yi magana kansa da'ifi ne, amma macin hadisin sahihi ne. Ina fatan gane shi da mutaba'a. Na fatan gane shi Abdulrahman da'ifi ne, gurubta shi da'ifi ne. Babu a mustahadat al-mustahada ta'takif, wannan wanda yake mace da take jinin al'ada na cuta za ta yi itikafi in ba ginin al'ada ba ne. Kuna gane wannan matan tana da ginin al'adan wanda irin da alluran da ake yi yanzu ta yi na allura yana zuwa mata, to saboda haka za ta iya itikafi ba komai. Ke cewa dasana Muhammad bin Isa wa Kutaybah bin Sa'id kala akhbarna Yazid an Khalid an Ikrima an Aisha radhiyallahu anha qalat ittakafat ma'a Rasul sallallahu alaihi wasallam imra'atun min azwaji. Yace ɗaya daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun itikafi da manzo Allah, fa kanat tara sufratan wa humra, tana gan fashfashi da wani jini jini ja haka wanda cuta ne ba na ginin alada ba ne. Farubama wada'na tastatan tahtaha wa hiya tusalli. Na Aisha take cewa wata tana sallah magini na dugowa, shem doki po Musa wajen da take sallah. Tasta shine po wanda abin nan da ake yi. Ya ce muna sa mata tunda ba komai. Saboda haka mace da take a ginin al'ada na cuta ba na ginin al'ada ce za ta iya tikafi, za ta iya sallah. Wannan hadisi muttafaka alaihi ne. Na fata kun gane. To mun gama kitab Ramadan kina, mun gama baki ɗaya yau mun gama. To mun ba da hutu kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.